Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa a cikin wani sabon bidiyon namu. A yau ma a cikin wannan bidiyon namu za mu karanto muku wato sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa da ɗumi su. Amma kafin nan muna so mu karanto muku kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Giroud ya zama ɗaya wato ɗan wasa mafi tsufa da ya ci wa Faransa ƙwallo. George Valda, wato 'yan wasan tawagar mata ta Spain, sun nemi a kori wato kocin ɗinsu. Messi ya janyo wa PSG alheri, Barcelona za ta rabu da Pique. World Cup wato 2022, ƙasashen Afirka za su tsallaka wasan kusa da na ƙarshe a Qatar. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, kafin mu karanta muku cikakken waɗannan rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi mana subscribe, ka danna alamar like, sannan a yi share wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. Shekara ta 2022 wato World Cup, ƙasashen Afirka za su tsallaka wasan kusa da na ƙarshe a Qatar. Ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka a wannan karon za ta je wasan kusa da dam na ƙarshe, matuƙar ƙasashen za su baiwa masu horarwa da suka fito daga nahiyar wato damar jan ragamarsu, in ji wato Festo Musoni. A karon farko tun lokacin da aka wato kafa gasar cin kofin duniya a shekara ta 1930, duka ƙasashen Afirka za su halarci gasar cin kofin duniya da za a yi a wato Qatar da wato masu horarwa na cikin gida. Baiwa Walid Regragui ragamar ƙasar Morocco a watan jiya don maye gurbin wato Vahid Halilhodzic na wato nufin duka ƙasashe biyar ɗin da za su gasar wato za su kasance ƙarƙashin wato koyarwar kocin gida ne. Tsohon kocin Wydad Casablanca Jacques Hadidi da tsohon kocin Otto Addo ta Ghana da Aliou Cisse na Senegal, sai kuma Rabiu Song Cameroon, suna ta wato ƙara shirye-shiryen tunkarar wato World Cup ta wato hanyar buga wasannin sada zumunta. Yarda kocin gida ba ƙaramin abu ba ne, haka na nuna wato girma da kuma ci gaba da ake samu a fannin ƙwallon ƙafa a Afirka. Dole hakan kuma ya ɗore, Mosae ne ya shaidawa manema labaran wato haka. Ba wai ina nufin kar ƙara riƙa wato ɗaukar na waje ba ne, a'a, ni godiya nake wa hukumar ƙwallon ƙafa wato nahiyarmu da suka ɗauki wannan mataki. Da yawan mutane na tambaya me yasa wato ƙasashen Afirka ba sa tsallake wato zagayen 'yan takwas a gasar cin kofin duniya. Na yi imani wannan ne lokaci an ɗauki kuma hanya. A wannan karon dole ne sai ƙasashen Afirka sun tsallake wato wannan katanga, kuma dole mu baiwa kociyanmu duk wata dama domin suna da wato kyakkyawar fahimta yadda muke gudanar da lamuranmu. Kada dai a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. A gefe guda kuma za ku ji cewa Messi ya jawo wa PSG alheri, Barcelona kuwa za ta rabu da Pique. Ɗaukar Messi da Paris Saint-Germain ta yi a kyauta bayan kwantaraginsa ya ƙare a Barcelona a Agustan shekara ta 2021 ya sa ƙungiyar zuwa yanzu ta samu kuɗin da ya kai euro miliyan 700 a tallace-tallace. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta samu damar soke kwantiragin ɗan wato wasan bayanta Gerard Pique a watan Yuni na shekara ta 2023, shekara ɗaya kafin kwantiragin nasa ya ƙare, idan ɗan wasan na Sipaniya ya buga wasanni ƙasa wato da kashi 35 cikin 100 na ƙungiyar a wannan kakar. Duk dai a cikin rahoton namu za ku ji cewa Giroud ya zama ɗan wasa mafi tsufa Da ya ci wa Faransa ƙwallo. Olivier Giroud ya zama ɗan wasa mafi shekaru da ya ci wa Faransa ƙwallo a tarihi bayan nasarar da suka samu a wasansu da Australia. Ɗan wasan nasar wato da wannan nasarar Faransa ta koma ta biyu wato a ƙarshe a rukunin da take wanda Croatia ke jagoranta. Les Bleus ne suka mamaye wasan. Kylian Mbappe ne ya fara cin ƙwallo, amma aka hana wato ƙwallon saboda an ce an yi satar gida. Shi kuma wato Aurelien Tchouameni ya yi wata watsiya ta daki wato turke ta tafi ta fita. Giroud ne ya baiwa Mbappe ƙwallo ya jefa ta wato farko, ya yanka ya 'yan baya da yawa kafin ya buga ƙwallon daga wajen yadi na 16. Ɗan wasan gaban AC Milan Giroud mai shekaru 35 ne ya ƙara ƙwallo ta biyu. Ɗan wasan mai shekaru 35 da kwana 357 ya girmi wato Roger Martínez lokacin da ya ci wa Sipaniya a watan Disambar shekara ta 1959. Ƙwallo biyu ne yanzu ya yi masa saura wato tsakaninsa da Thierry Henry na Faransa da yake da wato ƙwallo 51. Ba don nasarar da wato Faransa ta yi ba, da ta zama wato ta ƙarshe a wannan rukuni. Yanzu tana saman Australia da take a wato ƙarshe. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Dai cikin labaran namu za ku ji cewa Jorge Vilda, 'yan wasan wato tawagar mata ta Sipaniya sun nemi a kori kwacinsu. Hukumar ƙwallon ƙafa Sipaniya ta ce 'yan wasa 15 sun ce za su yi wato murabus daga bugawa tawagar ƙasa ta mata wasa idan ba a kori kocin ƙungiyar da wato ba Jorge Vilda. Hukumar ta ce 'yan wasan sun yi iƙirarin cewa aiki da su na shafar wato tunaninsu da kuma wato lafiyarsu. Amma wato ta ce ba abu ba ne wato mai yiwuwa a baiwa wato 'yan wasa damar wato ƙalubalantar kocin ƙasar ba. Wannan irin wato makanisar abu ne da za a ka iya wato kama misali da shi a fannin ƙwallon ƙafa da wasanni, in ji su. Ta yi gargaɗin cewa wato ƙin bugawa tawagar ƙasa wasa gagarumin laifi ne da zai iya jawo wa ɗan wasa hukumar ɗaurin shekara 2 da kuma dakatar da shi daga buga wasa na tsawon shekara 5. Aikin hukumar shi ne haɗa kan 'yan wasa ko da kuwa da yara za su yi wasa, in ji ta. Wannan lamarin ya wuce maganar wasanni, ya shiga maganar kima. Ba za mu bayar da kai ba a wajen zaɓe. Wani abu ne wato da ba mu taɓa hasashe ba a tarihin ƙwallon ƙafa a ɓangaren ƙwallon ƙafan mata da maza a Sipaniya da ma duniya baki ɗaya. Tawagar ƙasar na buƙatar 'yan wasan su mayar da hankali kan wasanni, sanye da rigar ƙasarmu wato abar alfaharinmu. Vilda mai shekaru 41 shi ne kocin ƙasar tun shekara ta 2015, kuma ya kai ƙasar wasan kusa da dab na ƙarshe a gasar Euro na shekara ta 2022, wanda daga baya Ingila ta lashe kofin. A shekara ta 2015 Vilda ya gaji Ivano Guardado, wanda ya ajiye aikinsa bayan 'yan wasan sun nemi da ya yi murabus. Haka ya faru ne bayan Sipaniya ta ƙare a mataki na ƙarshe a rukunin da suke a gasar cin kofin duniya. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci a nan ma ka ƙarshen wannan bidiyo na maka da shaɓa dan na ranar subscribe a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa. Mun gode, mu a bidiyo na gaba.